Hello? Okay.
Ita ce. Wallahi ita ce.
Lafiya?
Baiwa Allah. Dan girman Allah, ba ke ce Bintu ta cikin Daɗin Kowa ba? Ke ce? Dan Allah ke ce?
Ni ce, kwantar da hankalinka, Bintu ce.
Ta cikin Daɗin Kowa. To amma jama'a, ita ce, wallahi ita ce. Ita ce jama'a. Hoto. Dan girman.
Kai. Do nawa zan To bari mu yi da tawa.
Wannan. Yawwa. Na gode.
Ka san muna girmama masoya duk inda suke.
Ah, na gode, na gode. Kin fi Maryam Yahaya tunda ita wulaƙanta mutane take. Allah kin fita.
Allah sarki. Ka san ko addinin Musulunci wulaƙanta ɗan adam ba shi da kyau.
Gaskiya haka ne. Na gode.
To ni kam ina alfahari da masoyana.
Wallahi kin fita can tana can tana can tana ta abubuwan ta, masoya suna zuwa tana wulaƙanta su. Kuma ba kyau wannan abin da ake yi. Ni a yanzu zan shaide kin ce ke ba ki da wulakanci, ke kowa naki ne, dan iska, dan shaye-shaye, dan wacece, kowa naki ne, ko ba haka ba?
Sarki, Allah sarki, to na gode.
Lamba waya za ki iya ba? Lamba waya. Aba?
Har da lamba waya kuma ba.
Eh, ai an mun ciki an mun goyo kenan ai.
Amma tun da masoyi ne, kawo.
Yawa, na gode. Kai, ai ko zan ina zuwa unguwanmu na ga Bintu ta dan Allah sunan ki na gaskiya. Eh?
Fatima.
Fatima. Fatima zan saka?
Shikenan, na gode.
To, wallahi ita ce. Bari in kira abokina in gaya masa ita ce gata. Yau na ganta, in ma na nuna hoto a ce haɗa nake. In na haɗa wancan hoto a ce haɗa nake da yar fim. To ni ba na haɗa hoto, yau gani ga Bintu ta cikin Daɗin Kowa. Bari in gaya wannan yaron in ce yau na ganta. Saura ya ce haɗa hoton ne, wannan hoton da muka ai baya ƙarya. Yauwa, eh.
Gaskiya da zan shiga mai zafi. Sai komai ya kasa warwarewa a garin nan. Wallahi garin da ya ci gaba da zama a haka. Wallahi a cikin mashinan nan na baba. Wallahi mai kwari zan ɗauka kawai in siya. Wannan zaman ai ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu. Wannan zaman wanne ne ma zai ɓangare? Gaya mana a jihar Harama. Mu 'yan a rangaji mai ran. Ba wani waye waye, ni ba zan yarda da wannan ne.
Kuma a bari shirin kamar ya aka koma. Eh?
Kai.
Baba.
Me kake a nan wajen baburan nawa?
Ina ɗan hutawa ne.
Wanda ya rubuta shi haka?
A yau ne kawai ne ba zan fita ba, na ce bara in zo.
Daman na sha gaya ma cewa kowane lokaci na ja ka wajen sana'a. Idan na kai ka wurin sana'a ta in nake zama, sai ka fito ka dawo wajen wahala ba. Sai dai ya zamanto cewar ka zauna ka ta shashanci ko? Kuma daman kafin ƙaraso in shigo nan wajen ka ɗauki ɗaya ka je ka siya. Wato kenan kana so ka shiga harkar banza, sata ko? Ka sata kenan ka je ka siyar, ka je ka ci gaba da harkokin naka na iskanci ko? Maimakon ka tsaya ka jajirce ka nemi arziki, ka ƙi, ka yi sana'a, ka ƙi, sai dai ka dinga zaman banza a gida ko? Kuma kana bin yaran banza masu harkar shaye-shaye ko? To wallahi idan na ga ba babur ɗina ko ƙusa na gani babu a cikin baburin nan na, ranka sai ya ɓaci. Na ɗauke ka in kai ka wajen malamai in sa a ɗaure ka, ya zamanto cewa ka zauna sai dai ka yanka. Ka ji na gaya maka?
Na ji.
Ka ji abin da na gaya maka?
Na ji.
Idan na ga ba babur ɗina ko da ana, ba zan zargi wani ɓarawo daga waje ba, kai zan zarga. Rashin ci ko rashin sha. Na ce ka dinga zuwa ka, maimakon ka gaje ni wajen sana'ar, sai dai ka sa shashanci, ka sa ka lalaci a zuciyarka. To ka ji abin da na gaya maka, ka ga fitata.
Ko lafiya. Ta. Ya na san zai ganni ma ai tuni kafin ma ya fito na zunguma na wuce. Amma ne zan ɗauka ne can ɗin can zan ɗauka ko kuma wannan ladies ɗin. Wannan zancen ɗin. Amma dai Allah ya kai mu.